Nana, zan saki a TikTok.
Kai, wannan waya, wannan waya. Allah amu.
Amin.
Allah amu.
Amin. A'a ba. Na sane. Eh mana, gashi. Ku tsaya ku gani.
Za a ce ba mata yokoro wai. Saboda dai atishawa. Ba iska.
Jama'a masu sauraron mu, mun kawo muku labari mai ɓacin rai mara daɗi. A daren jiya, wato 9 ga watan 4, 2024, Allah ya yi wa shahararriyar jaruman nan ta Hausa mai suna Saratu Gidado, amma kuma saninta da suna Daso. 'Yan uwannin Daso ne suka faɗa breaking news ɗin ga wani talabishin rediyo a Kano. Wani gidan rediyo a Kano mai suna Freedom Radio a jiya kenan. Bisa ga rahotuna daban-daban daga gidajen rediyo da kuma gidajen newspaper da kamfanonin midiyoyi da yawa daban-daban da shafukan yaɗa zumunta. Da dalilin rasuwar Daso ba a sani ba, amma dai an ce dai bayan jiya da dare ta gama yin addu'ar sahur na Ramadan, ta je ta yi bacci, ta mutu a cikin ka da safe an zo ana ƙoƙarin a tashi ta tare da cewa ta rasu. Ta rasu tana shekara 56, an haife ta a shekara ta 1968, 17 ga watan 1. Sannan kuma ta mutu a shekara ta 2024, 9 ga watan 4. Kuma bisa ga rahotanni, bayan ta gama yin sallar sahur ta je ta yi bacci, da safe aka zo aka tarar da ita ba rai, ta rasu. Allah jiƙanta. Kafin ta rasu, Daso tana yin fina-finai daban-daban, sannan kuma tana yi wa kamfanoni daban-daban jakadanci, kuma tana yin aikin tallafawa mutane, wato philanthropist. Kuma shekarun baya ma, daga shekara ta 2020 daidai ta fara fitowa takara ta siyasa, ta fara yin siyasa. Tana cikin wayannan duk abubuwan haka rai ya zo ya halinsa. Da jiƙanta.